الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan cin me suke a wurin nan ne ya ne? Eh? Me suke a wurin? Insha Allah, kamar da muka saba, yau ma za mu ci gaba da karatu a cikin, wato za mu ci gaba da darasin da muke yi na talata-talata, wadda yanzu mun kasa shi gida biyu. Za mu riƙa yi daman can sira muke shi kaɗai, amma yanzu mun haɗa da littafin aƙida, tauhidi da sunna, wadda za mu riƙa yi kasa lokacin namu gida biyu, rabi mu yi na sira, rabi kuma mu yi na shi tauhidi ɗin da aƙida. A cikin littafin sira da kuma karatun sira da muke, muna karatu ne cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda wannan malamin ya zo da shi a cikin littafinsa mai suna Qasasul Qur'an Durusun Ibar, wanda shi malamin shine kuma Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz rahimahullah. A satin da ya gabaci wannan mun fara shiga labarin mutane guda uku wanda su ne akabir mujrimin, manyan mujriman zamanin Fir'auna, shi Fir'aunan kansa da Hamana da Karuna. Wannan labarin Karuna kuma, Karuna kamar da aka malaman tarihi suka faɗa, a dan baffan Annabi Musa ne alaihi salam, wato su ɗan baffanni ne. Kuma Allah ya ba shi arziki mai yawan gaske wanda babu kamar shi a lokacin, amma kuma sai ya zama masa jarrabawa. A ganin jarrabawan da ya zama masa ne ya sa ma masu masoyansa suke masa nasihohi guda biyar, waɗanda ya kamata duk wani mai wanda Allah ya masa baiwar arziki ya wa'azantu da waɗannan nasihohi. Nasihohin kuma guda biyar su ne: na farko suka ce mishi, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Kar ka riƙa alfahari da dukiyar da Allah ya baka, da arzikin da Allah ya maka baiwa, kar ka alfahari da ita, domin Allah baya son masu alfahari. Duk mutumin da yake alfahari, yake jiji da kai, ko da saboda wata baiwa da Allah ya masa, baiwan nan yalla ta arziki ce, ko ta ƙarfi ce, ko ta lafiya ce, ko ta ilimi ce, kowace irin baiwa Allah ya maka, in kai alfahari da ita, to sai Allah ya jarrabe ka. Sai Allah ya jarrabe ka, kuma sai ya ka walakanta. In duk mai alfahari zai walakanta, domin Allah baya son masu alfahari. Suke masa wannan nasiha ta ɗaya. Nasiha ta biyu da suke masa, suka ce, wabtagi fi ma ataka Allahu darul akhirah. Ce wannan ni'ima da Allah ya maka ta arziki, ka nemi lahira da ita, ka nemi aljanna da ita.
Ba ka tsaya kana sharholiya da wannan baiwa ba, da wannan ni'ima ba ta dukiya. Kamar yadda yanzu yawancin mutane Allah da ya musu ni'ima ta dukiya da arziki, maimakon su nemi lahira da ita, sai sharholiya suke yi, suna abubuwan da Allah ya haramta, ba ruwansu, su je su ji daɗi kawai, ba su damu da lahirar ba. Wal hali inda za su tsaya su yi tsandaransu, su yi tunani, za su ga cewa wannan dukiyar da Allah ya ba su za ta iya karewa, ko kuma za su iya mutuwa su batta. Ɗaya cikin biyu ne: ko ta kare suna da ransu, ko kuma ta kuɓuta hannunsu, ta subuce a hannunsu. To shine suka masa nasiha kan cewa maimakon haka ta faru gare shi, ya nemi a lahira da ita, domin dukiyar mutum duka ba tashi bace sai wanda ya ci a cikinsa, sai kuma yi ayyuka da Allah, ayyuka fi sabilillah, amma duk sauran wannan shi ba. Ƙarshen ta ya mutu ya bar magada, komai tara ta, komai yawan ta, zai bar magada. Me zai ci a ciki? In zai masu dukiya biliyan biliyoyi ɗin nan, in ka zo ka kai lissafin abincin da suke ci da suturar da suke ci, sai ka ga bai kai kashi 1 cikin 100 na abin da suke ci duka, da gidan da suka zauna, da abincin da suke ci, da suka suturar da suke sawa, da duk kawa da suke da ita. In ka lissafi zai ka cewa bai fi kashi 1 cikin 100 na biliyoyin naira da suke da ita. Haka kenan ashe wa kansu suke tara. Shi da manzo Allah yake cewa zaban sai ce kar ba ku riƙa tara abin da ba naku ba, abin da ba naku ba. To sai ya za ku tara abin da ba naku ba? Ita to ka tara abubuwa da yawa, ba kai suka ci gaba ɗaya ba, ba kai suka sha gaba ɗaya ba, ba kai suka sa sutura da gaba ɗaya ba, ba kai suka sayi motoci da gaba ɗaya da shi ba. Sauran in ka mutu, wa za ka barwa? Magada. Magada ne za su gaji komai da komai. Akwai wani mawaƙi ma da yake cewa da talaka da mai kuɗi akan gado ɗaya suke kwana. Shi ma ya kwana kan gado ɗaya, wanda ma ka in hula fa, komai kuɗin ka hula ɗaya za ka sa a kanka. Ko za ka sa hula na da yawa, in ka sa sai a ce kai ma kuci ne. Eh, in ma mota haka, mota ɗaya za ka hau. Haka ma talaka shi ma mota ɗaya zai hau. An fahimta? Saboda haka dukiyar nan ba wata abu ce, wata aba ce wanda in Allah ya baka ita ni'ima ce wadda kuma jarabawa ce. Duk wata dukiya, duk wata ni'ima jarabawa ce. Kamar yadda samun ni'ima jarabawa ne, haka ma rashin ta ita ma jarabawa ce. Shawara ta biyu da suka bashi kenan, ko kuma nasiha ta biyu. Sannan nasiha ta uku aka ce, suka ce masa wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ce wannan bai hana cewa ka nemi abun halal ka ci da kuɗinka ba na halal. Ni wanda Allah ya maka na dukiya, to in za ka ci, kada ka je ka riƙa ci abubuwa na haram da dukiyar. Nan kawai ka ga Allah maka wannan ni'ima, ka nemi abubuwa na haram kana ci, kamar su shaye-shaye da giya da makamantansu, ci abinci wanda Allah ya haramta. Kar ka yi wannan. Suka masa wannan nasiha ta uku kenan. Ka ce ka nemi mai, ka nemi abinda ya zama halal, ka ce da kanka, ka ce da iyalanka da halal, ka ce da su, kuma ka ce da su gwargwadon bukatarsu. Kada ka yi ƙoro, kada ka yi rowa. In Allah ya baka dukiya, iyalanka ma su shaida, su gani a ƙasa, da ‘yan uwanka, da makwabtanka, da abokanka. Amma yanzu waɗansu kura daga kowa aka ce daga ita sai ‘ya'yanta, ko aka wasu masu dukiya suke. Ba san kowa ba, iyakacin su iyalansu da waɗansu makarrabansu na kusa-kusa, waɗansu makarrabansu nesa ba san ma suna da dukiya. Musan suna da wani ni'ima. Sai ga mutum a ce dan uwansa biliyoniya ne, amma shi ko gidan kansa, dan uwansa fa bai da gidan kansa. Dan uwansa na jini, kila ma kaninsa ne, kuma ba kaninsa ba, kanin dan baffansa ne. Amma sai ga cewa yana cikin talauci, yana cikin wahala, gashi dan uwansa yana cikin dukiya kaman bai zama iyakacin dukiyarsa ba. Irin wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba hali ne mai kyau. Dole ne ka kyautata wa zuriyarka da iya farko farko wanda ya cancanci ya wajaba kyauta su ne iyalanka.
Sai ‘yan uwanka da jini, sai maƙwabtanka, sauran bayan Allah dole kyautata musu. Shine ma yake na hudun ma yake cewa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautatawa sauran mutane kamar da Allah ya kyautata maka, ya baka dukiya, kyautatawa ce ta Allah, kai ma kyautatawa bayan Allah waɗanda Allah bai ba su ba, sai kai ka ba su, ka samu lada, ya zama maka abubuwan da za su shiga ma'auninka ran lahira. Amma idan ka ki kai koro, kai riƙe, kai rowa, za ka mutu ka bari, za ka mutu ka bari, ka mutu ka bari, kuma masu magada za su zo su ta ma caka da shi. Da yawancin kuɗin gado ba wani albarka yake. Yawanci za ka cewa mutane wanda suke gadon, musamman idan dama an tara yaron ba tarbiyya, sai sharholiya, sai son duniya, za a nuna musu jin daɗi da gata ba iyaka. To suna samun dukiyar shi kenan sun dinga facaka da ita kenan. Saboda haka ka kyautata. Nasiha ta huɗu suka ce masa ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Sannan kuma nasiha ta ƙarshe suka ce masa wala tabghi fasada fil ard, ma'ana kada ka riƙa mu'amalan mutane kana barna a cikin ƙasa. Kar ka yi barna dan kawai kana da dukiya, ka riƙa ɗagawa, kana cutar da wannan, kana zaluntar wannan, kana nuna fin ƙarfi, kana mumurɗa abubuwa saboda kar Allah ya baka dukiya. Ce kar ka yi haka, kar ka yi haka. Wala tabghi fasada fil ard. Amma ina, Karuna bai saurari waɗannan nasihohi ba, bai ji su ba, ma'ana bai aiki da su ba, ba wai bai ji ba, ya ji a kuna don zaka ji a ban a Hausa suna cewa ba ka ji ko na gaba ka baka ji kunnen su kawai suka wuce. Sai ya ce me ya ce? Inna ma utitu ala ilmin indi. Ya ce wannan dukiyar da na samu, iya neman dukiya ta ce da hikima ta da ilmi na ne na samu, ba wai kawai haka ba Allah ya bani ba, ai da ƙwazo na, sai da na ƙwazo na yi bajinta da ilmi na, dama Allah dama na da hikima, na da ilmi na neman kuɗi, ta haka ne na samu. Eh, saboda haka kada a ce masa ga yadda zai da kuɗinsa, tunda ga shi da ƙarfinsa da komansa da wayansa ya samu, me yasa za su a ce mishi ga yadda za ka yi da dukiyarka? Mun ne ba su Hausa ke da shi ba a faɗa masa ko inda ma ofituwa a ilmi ni ilmi na ne, sani na ne, hikima ta ce, iyawa ta ce ta bani dukiyar. Shikenan. Sai Allah ya ba shi amsa, ya bai masa raddi, ya ce alam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Allah ce masa raddi ce ku tambaye shi, shin bai san cewa Allah ya halaka waɗanda gabaninsa ko waɗanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi dukiya, kuma Allah ya halakar da su ba da suka yi irin wannan ɗabi'a tasa? Bai san haka ba ne? Bai sani ba ne? Shi bai san cewa bai da labari da tarihin waɗanda suka fi shi dukiya, suka fi shi ƙarfi, sarakuna ne, manyan masu kuɗi ne, manyan masu tajirai ne, ƙarfafa, amma Allah da suka zo suka yi waɗannan abubuwan da aka suka ƙi bin nasiha masu nasiha, Allah ya halaka su. Bai da labarin haka ne? Bai da labarin haka ne? Amma ina, ya ci gaba da ɗagawarsa, ya ci gaba da mai girman kansa. Shikenan sai ya fita, sai ya fito cikin al'umma yana alfahari. Aka ce ran da ya fito ɗin nan nuna wannan alfaharin, ya sa kayayyaki masu tsada wanda babu irin kayayyakin sutura a garin gaba ɗaya. Wasu suka ce kalan kayan ma daga jajaye ne zuwa yellow. Kun san daga cikin kaloli ba mai jawo hankalin mutum daga nesa kamar ja da yellow. Ja da yellow na jawo hankalin mutum, in ya wuce sai ya ja hankalinka. Aka ce kalolin da ya sa na kayansa daga ja da yellow ya sassa na ƙasaita, mai hannu da shuni. Kun san dalilin da ake ce masu kuɗi masu hannu da shuni? Ba san dalili. Ana cewa masu kuɗi masu hannu da shuni ba, a san dalilin da ake ce musu masu hannu da shuni? Ba ku da labari?
Masu hannu da shuni, abin da ya sake ce masu kuɗi masu hannu da shuni, da akwai wani abu yana da sunansa shuni, kaman gallura yake, kaman gallura yake, wani irin kala ne wanda sai masu kuɗi ne suke iya siya su shafa a jikin suturansu. Yana da walƙi-walƙi, yana da kala bulu-bulu, kaman bula, kaman shuɗin ne, yana kaman bula, kaman dai wani abu ko kore ko shuɗi haɗe, an gane ko? To sai su riƙa shafawa a hannun rigarsu suke shafawa. Daga in ba mai kuɗi ba ka taɓa ganin hannun rigar mutum da wannan kalan, da wannan fentin, ko za a ce ko me za a ce ba, za a gani ba. Shi yasa da kaga mai sutura da wannan kala da wannan launi a jikin suturansa, hannun rigarsa, to ka san cewa mai kuɗi ne, mai dukiya ne. Shi yasa ake kiransu masu hannu da shuni. Shuni sunan kalan kenan, shuni. An gane ko? Sai ya fita da cikin wannan kayan nasa na masu hannu da shuni, yana alfahari, yana kafafa a cikin mutane. Masu son duniya da suka gan shi, kun san da yawa yawancin mutane suna son duniya, masu son duniya da suka gan shi, kai, ka ce, kai, wannan yana da sa'a, wannan Allah masa sa'a, Allah masa, Allah yana son shi, eh, Allah yana son wannan mutumin, duba bai da ba shi wannan dukiya, yana so ta sha'awarsa. Eh, kun haka ne yanzu ba za ka ga ta samu masu kuɗin sai wuce da wata kan ga wannan ba mutum ya samu, kaga motar da ya shiga kuwa, eh, ta sabuwa ce, bai ta ce latest, abin nan, end of discussion ko wata mota ta fitowa wai end of discussion, ƙarshen magana kenan ko? To irin su ya fito yana kafafa, masu sha'awa irin tashi ta duniya, wanda su duniya ce take ba su sha'awa, sai suka riƙa sha'awarsa, kai, ina ma mu ma Allah ba mai irin wannan dukiya irin tasa, ya laita lana misla ma utiya Qarun ne, kuma mu riƙa jin daɗi, mu riƙa shiga irin tasa, muna alfahari, muna kafafa a cikin mutane. Shikenan. To daman Allah ya faɗa ya ce ai ya halakar da waɗanda suna cikin nutso har tashi kiyama, kafin ƙarshe su faɗa wutan jahannama. Saboda haka alfahari bai da kyau. Ko a siyasa in ga mutane suna alfahari, ƙarshen ta faɗuwa suke. Duk wanda ya alfahari, a inda za ku yi tunawa lokacin Ahmadu Mu'azu, ƙarshen lokacinsa, akwai wani sanata na unguwan nan ma yake, ya ce ai ba wanda ya ci zaɓe mutuƙar suna mulki, ko kaza suka ajiye su yan PDP sai ta ci zaɓe. Abin da suka faɗa kenan. Ko kaza suka sa mata, suka ce wannan ita ce za a zaɓa, suka ce ita kafafa da alfahari. Ƙarshen ta da aka yi zaɓe, shi bai koma Senate ɗin ba, gwamnansa bai samu Senate ɗin ba, ƙasar ma ba ta koma hannun PDP. Wanda ya ƙwace. Allah ba su alfahari. Kuma sun yi ta alfahari da kafa ba, suna cewa babu wani za su shekara nawa ne PDP, kun yi ta ji suna faɗa yi. Su ce sun shekara 60 suna mulki. Kuma ka suka faɗa ba, suka yi ta kafafa. Saboda haka Allah baya son alfahari, baya son masu alfahari. Duk ni'imar da Allah ya baka, kada ki alfahari da ita. Ko ta dukiya ce, ko ta sarauta ce, ko ta muƙami ne, ko ta ilimi ce. Kar ka yi alfahari da ita. Ka nemi lahira da ita. Ka yi don Allah. Komai in ka yi don Allah za ka samu nasara. Amma in ka yi ba don Allah ba, to ka shiga uku. Allah zai kama ka, don akwai wanda suka fi ka, duk abin da aka baka nan an ba wasu wanda suka gabace ka ninkin ba ninkinsa, kuma da suka yi alfahari da shi Allah ya halaka su. To kai bai za ka alfahari? Ni ilimi ne, ka kai shi ilimi ne? Akwai wanda kai Iblis ilimi ne? Wanda ya kai shi ilimi. Amma saboda girman kansa bai yake ciki yanzu yana nan la'ananne, jefaffe, kuma zai tafi wuta. Don wuta ne. Allah ya jarabe mu da shi, yana nan yana ta roɗan mu. Babban abun da shi ɗaya yake sa mutum a cikinsa shine ya sa masa alfahari da kafafa, takabburanci, domin shi ma abun da ya halakar da shi kenan, takabburanci. Kada mu daina kafafa, kuma aka ba abun da muke da shi na ni'ima da Allah ya bamu, To, ƙarshen da za mu rasa ni'imar kuma mu rasa rahamar Allah. Allah ya tsare mu da wannan. Nan za mu dakata a nan. Kusan ma ƙarshen ita kisar shi annabi ya shi Ƙarun wanda muka kawo, ina jin kuma shine za mu kawo, da shi ne za mu kawo ƙarshen tarihi ko sira ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kusan cikin sirar suna da tsayi da yawa. Akwai waɗansu abubuwa wanda yake suna da alaƙa da shi Annabi Musa, amma ba dole su mun kawo su a ƙashin gaskiya. Manufar daman karanta sirar nan da muke ita ce mu san aƙidodin annabawa, aƙidar annabawa da suka zo da ita. Aƙida ɗaya ce tun da ka Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aƙida ɗaya ce, duk musulunci ne. Daga tarihinsu kuma za ku san cewa dama abu ɗaya suke kira zuwa gare shi. Zuwa mai bauta Allah shi kaɗai ba tare da yi masa abokin tarayya. An gane ko? Duk wata masibu, waɗansu masibu da wasu jarrabawa da suke samu duk akan wannan ne. Har annabawan da aka kashe ma duk akan tauhidi ne. Ba wanda aka kashe shi akan wani abu daban, ko saboda ya yi sata, ko saboda ya yi zina, ko saboda ya yi wani fasikanci, babu. Duk annabin da aka kashe, an kashe shi ne kan tauhidi. An gane ko? Saboda haka za mu dakata a nan insha Allah. Amma mun zo karatu na gaba za mu shiga kissar Annabi Isa. Shine annabi na ƙarshe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma za mu yi shi a taƙaice sai mu zo kan manzon Allah. Tunda yanzu mun haɗa karatun guda biyu, za mu riƙa yin su a taƙaice, a taƙaice, ba mu yi shi detail ba. An kuɗi shafi abin nan ɓangarorin da suka shafi aƙida kurum insha Allah. To now, wannan jona. Eh? Amin, amin. Ƙarfafa da alfahari da dukiya. Mu ma yi mana nasiha a kai. Akwai wani yana da shago. To ya rufe mana inda ya ba buƙatar kuɗi. Ba sai rufe ba. Kana sai da kaya ko baka kana yanga. Kasa ta shago ya bunƙasa. Ya yi ƙofa biyu. Kwana ta yi sai Allah ya ƙwace. Ya zama babu, ya ƙofa biyu ta zama ba da amfani. Saboda me? Suna da ƙanƙan da kai. In kai ka zo ka sayan kaya a wurin da Kano, yadda ka san sarki ya zo wurin shi haka yake girmama. Mun sarki ya zo wurin shi ya girmama kai ma komai, ya karɓe ka hannu biyu, kaman kai ka ce abin nan zai baka kyauta. Ka gani, Ibo ma haka suke yi, sai ka suna taimaka su girmama ka, haka su ma kasuwanci suna tafiya. Amma yan Najeriya, waɗansu wanda ba 'yan Kano ba, musamman 'yan Bauchi, ku yi haƙuri. Wai zan ce wai ɗan Bauchi zai kasa itace ya zauna, idan wani ya zo siya sai ce, "To, me shi ɗin ba nan dai, amma dai kamar na ce wancan ko naira 50 50 ne." Wai kada ka gane wai shi ne mai itacen. To me a ciki? Wani fa bai samu kuɗin da zai itacen ba ya kasa ba. To kai Allah ya baka, to me na ɓoyewa? Ka sayar kawai, tunda ka zo ba ka da abin da ya wuce wannan sai ka sayar. Maka wannan wai ba naka ba ne, wani ne da kawai kana cewa kai talaka ne, har itace kana sayarwa, da abin da suke tare. In gane ko? Ba alfahari da ni'imar Allah.
Kaga ƴan Kano su malam ba su da ƙyashi a tsakanin su.
Ba su da.
Ba sa ƙyashi wa wani ya samu a kai.
A babu, babu.
Kaga babban gida ba. Sai yadda wani ya kafa ɗan tebur a gaban shago. Kuma a cikin shago zai sami kayan. Sai zo kasa a gaban shago.
Bisa gaban shago kuma ya yi shagonsa. Su da suke zuwa ma suna duba, suna zuwa shago shago, in kana son kaya kawai su baka. In ka sayar ka dawo da kuɗi. Eh, zo sauke maka trailer ma sukan sauke wani. Ka buɗe shago, ya sauke maka trailer da kaya. Sai bayan wata 2 ko 3 za su zo sai ka yi musu balance, class. Sai ka ɗauki ribar ka. Amma nan wani kana kasuwancin ma ƙyashin ka yake, hasaran ka yake, baya so ka ci gaba kwata kwata. Irin wannan hasara kuma ga mai rabo taki ne, sai kuma wanda baka ce masa hasara Allah kuma ya bashi bai ya buɗa masa.
Wata mata mala an yi da ita a nan ce. Ta buɗe kamfanin haɗa leda.
Eh, ta haɗa leda.
Leda ɗin nan.
Kamfanin haɗa leda na ledan.
Leda ne na sa kaya.
Na sa kaya, eh, leda bag.
A nan Bauchi wannan.
A nan Bauchi.
Ta ɗibi ma'aikata suna taya ta aiki.
Suna taya ta aiki.
Amma sai ta ga kasuwar baya tafiya.
Kasuwar ba ta tafiya.
Gashi sun san tana da sai ta saruwa mai. Ta ga ka sai ta ɗibi kayan sai ta kai Kano.
Eh, ta kai Kano.
Tana da wani santa a waje sai ta zuba a wajen. Su kuma 'yan Bauchin daga nan sai su a can
Sai su je su Sai su kawo.
Bakin
To ka duba, to hasara ce wannan. Wai ba sa son ta ci gaba.
Ba ta son kamfani ya ci gaba ko? To shi kenan, kuma alhali ko kayan tana da kyau, sun je Kano kuma su je su siyo. Ka gani wannan ba zai ta ci gaba. Haka Allah ya buɗe wata hanyar da za ta ci gaba da son su da kin su, kuma dukiyar su ta su saro su ta abin nan business ɗin ta ya bunƙasa. To insha Allah za mu shiga karatun Sharhu Sunna na Sheikh Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, wanda ya rasu shekara tana hijira tana 329. An gane ko, ƙarni na huɗu kenan na hijira. A dama muna cikin bayanin da malamin mai ta'aliki Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan yake yi na muƙaddima ta shi Barbahari ɗin, wadda muƙaddiman a gajera ce, amma malamin ya yi dogon sharhi a kai. Wannan muƙaddimar ko ita ce: Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam wa manna alaina bihi wa akhrajana min khairi umma, wa nas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhat. Wannan shine ita bayani muka ba mu samu daman ƙarasawa ba a cikin makon da ya wuce. Muka ce insha Allah muka zo wannan karan za mu ƙarasa in lokaci ya isa. Amma muka gama ƙarasa lokacin akwai saura, sai mu ƙara gaba kaɗan akan abin da ya yi. Ya kamata ku yi ƙoƙari wanda ba su da littafin nan ku mallaki littafin nan, yana da muhimmanci. Duk mutumin da yake da littafi ana karantawa, aka fara karantawa da shi tun daga farkon shafi har ƙarshen shafi, to ya zama malamin littafi. An gane? Zai iya karanta littafin ko ina, ko da bai da ilimin waɗansu littafai, wannan littafin da yana da ilimin sa kuma an ba shi dama ya karantar da shi, in dai ya fahimci karatun da ake yi sarai. An gane ko? To wannan an ba shi dama ya karantar da shi, ba dole sai ya ilimin dukkan littattafai na aƙida ko na hadisi ko na hadisi ko Qur'ani ko babu. Shi yasa da muhimmanci mutum ya samu littafi na aƙida da ake karanta, kowane littafi ma, in dai aka karantar maka shi gaba ɗaya, ka ba da hankalinka a kai, ka riƙe duk abin da ake faɗa maka, to insha Allah ka zama malamin littafi. An gane ko? Yasa yana da kyau muna ƙara ƙarfafa mutane gwiwa sosai wannan littafi su riƙe. Kuma nan bayanin da za a riƙe a wannan littafin, shi wannan malami mai ta'aliki malami ne na sunna wanda manya-manyan malaman sunna suka shaide shi da sabati da fahimtar addini. An gane ko? Saboda haka bayanan da yake yana bayanai ne babu tsoro, babu shakku, babu kara, babu mujamala. Yana faɗan kai tsaye abin da shari'a take tafiya a kai. Mun fahimta? Saboda haka zabi ne mai amfani ƙwarai da gaske wanda ya karance shi, insha Allah, inda abin da ya shafi aƙida ne da sunna, to abin da zai rage masa kaɗan ne in ma akwai. Mun fahimta? To, za mu je kai inda malami yake cewa qauluhu, inda shi mai matanin shi Barbahari yake cewa, in ji Salih Fauzan fi Fauzan, wa manna alaina bihi. Dama ai ƙarshen karatun mu wancan muka ce abin da musulmi mu'minai 'yan aljanna za su faɗa na ƙarshe idan suka ga kansu aljanna, za su ce? Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah, suka ce mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan, shine musulunci. Da ba dan ya shiryar da mu ba, wayonmu da dabaranmu da iliminmu ba zai iya shiryar da mu ba, zai sa mu gane gaskiya. Saboda haka suka gode wa Allah saboda falala ce, jin kai ne, rahama ce ta Allah a ce wai har kai kana nan musulmi. Babu rahamar ta kai, babu ni'imar ta kai ta musulunci. Sai so gode wa Allah, domin musulunci na gari, musulunci wanda yake manzo Allah zo da shi, in ka yi shi to makomakar aljanna. Aljanna in dai kai musulunci yadda manzo Allah ya zo da shi, Baka yi ƙarin komai a kai ba, baka rage wani abu a kai ba, ka yi iyakacin ƙoƙarinka, to insha Allah kana daga cikin masu ne al-muflihun, masu rabo ranar gobe kiyama. Rabo kuma shine mai aljanna. Allah zai tsira da kai daga wuta ya je baka aljanna, domin kowa a cikin mu ne yana gidaje guda biyu: akwai gidansa guda ɗaya aljanna, akwai gidansa guda ɗaya a wuta. Sai ka zaɓi wanda za ka je. In ka zaɓi musulunci, ka yi shi bisa yadda manzo Allah da sahabbansa suka yi, ma ana alaihi wa sahabi, kai irin nasu, to makomar ka makomarsu. Sai ka zama kana daga cikin alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. To in ka bi Allah da manzansa, kai addinin musulunci da manzan Allah da sahabbansa suka yi. Amma idan ka kauce, kai wani abu daban, kai ƙari, to lamarin ka na wajen Allah. Mun bayyanta? Yace to shine ma wanda ya ce wa manna Allahu alaina bi, Allah ya mana baiwa, ya mana ni'ima da wannan addini. Yace al-islam minna, ya ce musulunci minna, baiwa ce min Allah ta'ala, daga Allah madaukakin sarki. Baiwa ce, ba ƙarfinka ba ne, ba ikonka ba ne, ba dabararka bace, ba wayonka ba ne. Yace wa illa, ba dan haka ba, da Allah mana baiwa da wannan ba, fallahu la yajibu alaihi shay'un li ahadin, ba abun da ya zama dole ga Allah ya wani. Ba wai dole ba ne a Allah ne kawai ga dama ya kawai, babu wani abu ga Allah. La yus'al amma yaf'al. Allah ba ta shi kawai abin da ya ga dama yake. In ya baka ni'ima, shi ya ga dama, ba wai don dole sai ya maka ba. Ba abin da ya zama dole ga Allah. An gane ko? Sai abin da Allah ya so shi zai yi. Ma fa'alu lima yurid, aikata abin da ya ga dama ne. Wa inna ma huwa yatafaddalu ala ibadihi bil islam wa bin shi Allah yana falala ne ga bayinsa da musulunci, da ni'imar musulunci. Baiwa ce Allah ya wa bayinsa. Duk wanda kaga ya zama musulmi, baiwa ce ta Allah ya maka. Ka gode wa Allah wannan baiwa, ba kowa ba ne ya same ta. Miliyoyi ba su da wannan baiwa. Don da yawancin mutane batattu ne, yawancin mutane. Fa in tuti aksara man fil ard yudilluka an sabilillah. Yawancin mutane batattu ne. To kai da Allah ya shirye ka, ba sai gode Allah ba? Manzo Allah yana cewa ran lahira akan kowane mutum 1000, ɗan aljanna guda ɗaya ne. Ɗan aljanna guda ɗaya cikin mutum 1000. In ka samu kanka cikin ɗaiɗaikun nan, ba ka gode wa Allah ba? Na gode wa Allah. Ɗaiɗaikun na gode wa Allah. Amma yanzu ba ka duba ga yawan mutanen duniya, musulman nawa ne? Akwai mutane a Najeriya, a duniya yau akwai sama da biliyan 6. Mutum sama da mutum biliyan 6, wasu suka ce kusan 7 ma, biliyan guda 7. Musulman nawa ne? Da su kashi 1 bisa 6 ba. Musulman fa generally, a musulman ma to in ka ciccire ruba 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 ruba, in ka zo ainihin waɗanda suke kan musuluncin na haƙiƙa zalla, nawa ne? Nawa ne? Ai shi na taɓa jin karatun Rasul Jarima, maganar da ya ɗin gaskiya ce. Ka zo mutum ya faɗi gaskiya, kowa ya sai ka faɗi cewa wani faɗa gaskiya ne. An gane ko? Yana cewa yawancin mutanen duniya ba musulmi ba ne. Kuma yawancin musulman duniya jahilai ne. Yace kuma yawancin malaman musulunci marasa tsoron Allah ne. Kuma gaskiya ne. To haka ne idan ka tashi zai ga cewa kaɗan ne waɗanda ainihin in ka kwatanta su da sauran jama'a waɗanda yake ko kafirai tsantsa ko kuma musulun muslim, ba yana nufin muslim muslim na ba, muslim muslim. Zaka cewa yawancin zaka cewa ga sunan ne dai.
Na sunna ne, ana nan ana yin wasu ɗin ma su haɗa gargajiya, wasu su haɗa da shirka, wasu su haɗa da wani abotan waliyai, wasu su haɗa da bautan kabari, ga su nan, amma da sunan su musulmi. Ga Shi'a suna zagin sahabban manzon Allah, iyalan gidan manzon Allah, amma duka ana kiran su musulmi. Ko ba haka ba?
Mun fara tafiya daidai kuma sai muka ga kuma karatu na kan ya sha. A nan ka fara alhamdulillahi allazi hadana lil Islam. To sai aka zo wa manna alaina bihi. To na gaban mu wa akhrajana fi khairi ummati.
Ba mu zo wurin ba.
Ba zo wajen ba.
Ba mu zo wurin ba.
Ƙarin bayani zuwa.
A muna sharhi ne ba.
Yana shi.
A sharhi, ba ka sharhi a kasan ba? Sharhi muke. Ai sharhi muke ba, muna ce ai sharhi muke ba wai ainihin matanin. Matanin mun faɗa ne sai mu yi sharhin da malami ya kawo a ƙasa. Mai ta'aliki kenan, shi waye? Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan. An gane ko? Yace wa inna ma yatafaddalu alaina bil Islam wa bin ni'am wa bil afiyati wa bil arzaq. Lafiya da arziki duk Allah ne yake, ni'ima ce ta Allah. Ba ƙarfin mu ba ne, ba iko, ba dabarun mu bace, duk Allah ne yake ba mu wannan ni'ima. An gane ko? Shine ma Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, kun kasance mafi alheri al'umman da Allah ya fitar daga cikin mutane, musulmi kenan, sun fi kowaɗanne jama'a alheri, jama'atul muslimin. An gane ko? Sannan ce fa qawlu, cewa da kuntum, kun kasance, hadha khitabu lil muslimin, wannan magana ce ake yi ga musulmi, ana cewa ko musulmai ko ce me khayra umma, mafi alherin al'umma, mafi alherin jama'a. An gane ko? Ai khairal umami, ma'ana mafi alherin al'ummomi. Za ku al'ummomi da yawa, waɗansu musulmi, wasu abin nan, Kirista, wasu Yahuda, waɗansu mushrikai. Aka ce ko ne mafi alherin al'umma. Sai ce almuradu biha aljama'a, ma'anan umma din ma'ananta jama'a. Da kun ga wannan an fasara ma'anar umma ko? Saɓanin yadda shugaban malamai fasara, ya ce waltakum minkum umma, ya ce me? Ƙungiya. Amma ga shi nan gaba ne ce ma'ananta aljama'a. Shi yasa ba ke cewa ahlus sunna wal jama'a, ahlul bid'a wal ahwa. An gane ko? Haka suke abin ke tafiya opposite. Ahlus sunna, al'umma ga zaga ana nufin jama'a. Kuma jama'a wace jama'a? Jama'ar musulmi, ba wata ƙungiya ba. An gane ko? Jama'atul muslimin shine ce khaira ummatin ukhrijat linnas, mafi alheri al'umman da Allah ya fitar a cikin al'umma. Yace ta'ammal, ya ce ka lura, qaulahu, cewa da linnasi, linnas ɗin nan da ya ce fa khairu hadhihi al-umma la yaktasiru alaiha wa innama yata'adda lin-nas bid-da'wati wal-jihad wat-ta'lim wal-irshad. La yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi wa yatruka al-akharin, bal la budda an yanshura ad-da'wa wa yanshura al-ilma wa yanshura al-khaira wa yad'u ila Allah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, fayakuna 'udwan 'amilan fi mujtami' al-muslimin. Fa qawluhu ukhrijat lin-nas ma'nahu ma akhrajuhu, ma akhraju li anfusihim, ma ukhriju li anfusihim faqat, wa innama akhrajahum Allah lin-nas. Ma'anan wannan shine ya ce cewa da aka yi mafi alherin al'umma da aka Allah ya, khairun nas man an fa khairun ma abin nan, khairun nas man yanfa'un nas, ko wannan mai kama da haka. Ma'ana dai duk abin da ke shi na alheri, ya riƙa zaton cewa shi kenan, ai shi kenan, tunda ya san shi yanzu gaskiya yake kai, gaskiya yake aikatawa, kullum yana ƙoƙarin aikata gaskiya, kuma imani da abin da yake, kada bai ruɗu da haka. A kullum ya riƙa roƙon Allah kan ya tabbatar da shi akan abin da ke kullum. Ya sa ba ku addu'o'i da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ku duba fa, shi annabin Allah ne, manzo ne, amma duk da haka yana roƙon Allah: ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Allah, yana neman tsarin ka ne maka shirka cikin abin da na sani da sani na, ko kuma ne maka ban sani ba. Manzo Allah ba To ina ga mu, ina ga sauran al'umma? Dole ne ko ka riƙa roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai bisa digadiganka. Wannan addu'an kada mutum ya riƙa sakaci da su, waɗannan addu'o'i. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Kuma gashi kullum ma kana roƙon Allah cikin sallarka, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Kullum kana roƙon Allah ya tabbatar da kai bisa wannan hanya tawa ta waɗanda kai musu ni'ima, su ne waye? Annabawa da siddiƙai da salihan bayin Allah ta ce dai an gane ko? Saboda haka kullum kada ka ruɗu ka ce ai ni na sani abin da ke kai daidai ne, abin da ke menene, ina da kira mai kyau, ina da kaza kaza. A'a, ka riƙa roƙon Allah ya tabbatar da kai kan haka har zuwa kabari. Ka riƙa roƙon Allah, Allah ya kashe ka kan imani. Allah ya kashe ka imani. Akwai addu'o'i ma da ake ma na mai Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Allahumma inni as'aluka husnal, Allah ina roƙon ka sa in samu ƙarshe kyakkyawa. Mutuwa kenan. Ka mutu bisa imani da kyakkyawar aqida. Kuma Allah maka hisabi, Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah ka yi mini hisabi mai sauƙi. Mai sauƙi. An gane ko? Wannan addu'o'in kar ku bar su, suna da muhimmanci. Ko yaushe ka riƙa yin su, ko bayan sallah, ko in ka tashi da asuba, ko kafin asuba, talatanin dare, bayan ka tasbihohin ka, kai waɗannan addu'o'i, Allah ya tabbatar da digadiganka. Don baka da tabbaci, zukata suna hannun Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Ka roƙi Allah, Allah ya tabbatar da kai bisa digadiganka, ya sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Kullum ka riƙa wannan roƙon Allah. Dan duk abin da kake da shi a duniya baka yi kyakkyawan ƙarshe ba, kai asara. Kai asara. Babbar asara kuma shi na tashi a duniya, lahira ka tashi ka ga ba kowa, ba kowa, ba ka da komai. Ha, babbar asara. Ka rabu da iyayenka, za ka sake ganin su ba. Ka rabu da iyalanka, ba ka sake ganin su ba. Ka rabu da matanka, da 'ya'yanka, da abokanka, kowa in dai ba suna aljanna ba, ta sake haɗuwa da shi ba har abada abada. Akwai asara ta wuce haka? Wani haka kullum mu riƙo roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu bisa digadigan mu. Allah ya sa mu yi samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana hisabi mai sauƙi. To idan muna waɗannan addu'o'i, insha Allah, inna Allah yasma'u wa yujib. Huwa mustajabu du'a. In ka roƙe, ud'uni, Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni za a amsa muku. Kaga ya alƙawari. Wa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah alƙawari, in ka roƙe shi zai amsa maka. To kullum ka roƙa Allah, kullum ka zama kana cikin roƙon Allah. Kamar da annabawa suke, kullum annabawa cikin roƙon Allah suke. Kullum cikin roƙon Allah suke. Safe da rana da yamma, a kowaɗanne halin da suke ciki suna roƙon Allah. Ko mai suka shiga sai sun roƙi Allah. Wasu ko da za su ɗauki wani abu, gashi za su iya ɗauka ba wani abu ba, sai sun roƙi Allah ya taimake su ɗauki wannan abu. Saboda mai yawan tawakkali da suke da shi da kuma cewa sun san ba abin da ka iya yi a duniya sai Allah ya baka iko. Da ka je ka nemi taimakon shi, daga hannunka nan sai Allah ya ga dama ka daga. In Allah bai ga dama ka daga shi ba. Kana ji kana gani ba ka daga ba. Mutane da yawa suna nan ba sa daga hannayen su ko ba ka ba. Saboda haka kullum mu riƙa roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu bisa digadigan mu. Allah ya sa mu cika da imani. Mu riƙa, mu yawaita istighfari, mu yawaita girmama Allah, tasbihohi, mu zamanta kullum harshen mu ɗanye da zikirin Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, subhanallah bihamdihi, subhanallah. Allah ya ce wannan subhanallah bihamdihi, subhanallah yana cika mudu, yana cika mizani. Ga kalmomi khafifat, kalimatani khafifatani tamla'an almizan. Subhanallah bihamdihi, subhanallah azim. Ka zuwa wani wahala faɗa ba, ɗan kaɗan, amma nauyinsu zai cika maka mizanin ka na kyawun ayyukan ka ranar gobe kiyama. Saboda kamar yawaita zikiri na Allah madaukakin sarki. An gane? Yace mutum riƙa yawaita zikiri saboda bi an ta'ati fitanun wa tahtajuhu wa yudilla an sabilillah. Kada jaraba ta same ka, fitina Fitina ana nufin jarabawa. Kada wata jaraba ta zo same ka, ka kauce ga hanya. Kana kan hanyar daidai, kana tafiya taran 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 taran, sai ga wani mutum, wani abu ya zo ya gifta gabanka, sai ga ka maka matsala cikin imaninka, ka maka matsala cikin aqidar, a cikin tafiyar ka ta musulunci. Mutane nawa za ka cewa suna nan, kai ka ce su waɗannan waliyai ne, amma can ana da ana tafiya tafiya sai ga sun kauce, sun shiga waɗansu abubuwa na rayuwar duniya, sun bar hanyar da suke kai. Mu mun gani akwai su da yawa, mun muna tare zuwa nan ma yanzu suna da sun ce suna shahuliyar su a da amma da me da su ake komai, su ake tafiya. Saka kullum mutum ya roƙo Allah, Allah ya bashi sabati, ya bashi sabati shine babban abu. At-tasabbut, at-tathbit ala al-haq ila akhir al-hayat, shi ake buƙata. In ba ka ba sai ka fitinu, sai a saka maka jarrabawa ko ta dukiya ko ta mukami. Mutane nawa sun samu mukami sai su bar addini? Suna samun babban mukami ko na siyasa ko na gwamnati sai su bar addini, sai su bar addini, su bi hanyar son duniya. Amma lokacin da babu wannan mukami, kullum a masallaci, kullum a wajen karatu. Amma da samun wannan shi sai ka nemi su ka rasa. Yasa ga da yawa daga cikin masu dukiya da masu yadda za ka su a wajen karatu. Irin wannan zikiri yanzu aka da riƙe za ka samu wanda ya kai mukamin darakta a nan wajejen karatun nan kaɗan ne in akwai ma. Ba na manta akwai ran da muna zaune ma da yake cewa yanzu aka yi bincika za ka samu darakta ko ɗaya a wannan majalisar. Ya tambaya ko akwai darakta a wani, babu. Ma da daga hannun darakta wanda kai mukamin darakta a gwamnati, wanda za ka samu irin mai hamshakan masu kuɗi zo nan ina. Amma kila inda aka bincika rayuwarsa can baya, kila kullum yana masallaci, kullum yana wajen karatu, kullum yana tare da bayan Allah. Amma sai Allah ya bashi dukiya masa nema sai ya kauce. Fitina ta zama masa fitina, fitina, jarabawa. Rayuwa tana cike da jarabawa. Kar ka rudu da halin da ke ciki. Kullum ka roki Allah ya tabbatar da kai bisa gaskiya. Shine ya ce kar ka yadda wanda ka zama ka fitina ba yudilla an sabilillah, ya batar da kai. Wata fitina ta zo same ka ta dukiya ko ta mukami ko ta wani abu, ta batar da kai bisa hanya, ta kauda kai bisa hanya. Wali hadha qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yake addu'a na cewa ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dini, ya mai jijjiye zukata, tabbatar da zuciyata kan imani. Kada riƙa zigzag, ta je nan ta je nan, ta riƙa waswasi, ta riƙa shakku. Allah ka kiyaye ni daga wannan. Manzo Allah yake roƙo Allah. Yace wa qala al-khalil alayhi salatu wassalam fi du'a'i, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ma cikin addu'arsa me yake cewa? Yace wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yace ya Allah, yana roƙon Allah, Allah ka nisantar da ni da ƴaƴana ga bautan gumaka. Annabi ba annabi Allah shi ne zai addu'a, ya yi kiran mutane zuwa, ya hana mutane zuwa ga bautan gumaka, har ya sassare su, kuma ya sassare gumaka ba, ya sassare su saboda haushin su da yake ji da, amma ya san sharri na shaitan da makare makarullah, wala ya amanu makarullah illa. Saboda haka kar ka yadda ka rudu. Shi zake ce Allah yake roƙo Allah, Allah ya san sharrin bauta wa ne Allah, gumaka shirka ne, ya san sharrin su. Yace Allah tsirar da ni, ka nesantar da ni daga bauta gumaka ne da ‘ya'yana, dangina. Yace innahunna rabbi innahunna adlalna kathira min Allah, saboda bauta wani Allah gumakan nan sun ɓadda da yawa daga cikin mutane. Kuma an ce gumaka nan ba na nufin kawai guma wanda aka gina ba, duk wani abin da aka bauta ba Allah gunki. An gane ko? Duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba ya zama gunkin ka ne kai. In itace ne, in dutse ne, in ma ginan ne, gini ne, in ma sassaka ne, in ma hoto ne ka sa a gaban ka, kamar da wani suke yanzu sa hoton in ya su wani abu za a bauta masa, duka gunki ne, gumaka ne.
Son zuciya.
Ko son zuciya, ka fi son zuciyarka, ka fi son zuciyarka.
Ka bi son zuciya gaba dama son zuciya ne mai ke sa bautar wani ba Allah ba. Eh, bautar wani Allah ba son zuciya ne. Dama ai annabawa an aiko su ne su zo su daga mutane daga kan bin son zuciyarsu zuwa ga bin Allah. Aiki annaba ke. Duk abu wanda ba bautar Allah da bautar son zuciyarsa ko na wani nashi. An gane ko? Wannan Suratu Ibrahim ya ce khafa ala nafsi, ya ce Annabi Ibrahim ya ji wa kansa tsoro bauta wa gunki. Annabin Allah ya ji wa kansa tsoro bauta wa gunki. Yace wa hakaza kullama qawiya imanul insan, ya ce haka nan duk lokacin da imanin mutum ya ƙara ƙarfi. An gane ko? Fa innahu yakhafu wala ya'manu alfitan, to zai zamanto yana tsoro, yana tsoro kuma baya cewa yaro ba zai iya gabar fitina ba ko jarabawa. A'a. Gwargwadon ƙarin imanin ka, gwargwadon tsoro da kake ji kar ka rabu da imani. Eh, duk wanda ya ji nan imani ba zai so ya rabu da shi ba. Saboda haka abin da kuma daman kake jin tsoro rabuwa da shi, ai kana son shi ne, kana son shi ne. In dukiya ga mutum yana tsoron rabuwa da dukiya, yana son dukiyar ne. Haka mai imani yana da imani mai ƙarfi, kullum imanin sannan yana sa yana jin tsoron kare ya rabu da shi, sai riƙa roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi kan imani. Saboda haka wala fa innahu yakhafu wala ya'manu min al-fitan wala yuzakki nafsa, kuma kada mutum ya tsarkake kansa, kada mutum ya tsarkake kansa. Allah ya hana, ya ce wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku, kada ku yabi kanku. Masu fasara suka ce wala yuzakki ba'azukum ba'aza, har ma kada ka yabi wani ma. Sun zama da wasu sana'a su yaban wani, yaban wani shine sana'a su, kan mawaka. Su mawaka mai sana'a su yaban wani. Eh, waɗansu kuma za ka samu suna fage ilimi, su aikinsu yaban malamansu da yaban shehunansu kullum. Eh, ai wali wani, kamar yanzu yan Shi'a kan sukan shugabanninsu yaban su ma har kai suna cewa sun fi annabawa. Yan Shi'a su a wurinsu imamansu sun fi annabawa. Haka ma wasu daga cikin sufaye, shehunansu, waliyansu sun fi annabawa. Saboda wannan tazkiya ne. Wasu ce ba sa kuskure, ko duk abin da suka faɗa sai su bi. Ba wani wanda zaka bi shi duk abin da ya faɗa a duniyar nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shi, kowa ya babu shi. Wannan majalisin kuma kan haka aka kafa shi, cewa kada ka bi kowa, kada ka yi wa kowa da'a sai wa sai manzo Allah. Duk wanda ya faɗi magana kana da mizani. Mizanin ka me? Qur'ani da sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalas. In ta dace ka bi, in ka bi wannan ka bi shi a nan ba shi ka bi ba, manzo Allah ka bi. In ya kauce maganarsa ta kauce wa Qur'ani da hadisi, kar ka bi shi. In ka baka bi shi ba ka da wani laifi, ka yi da lada ma, saboda mai ka bar ƙarya, ka bi gaskiya, ka kawo gaskiya. An gane ko? Yace kada ka yabi kanka, bal yas'alu Allah tabata, ka roki Allah ya yi maka sabati, tabbata akan imani, akan kyakkyawar aqida, akan aqida irin ta manzon Allah da sahabbansa. Kullum ka riƙa roƙon Allah ka tabbata akai. Wa husnul khatimati da'iman abadan, kuma kullum ka riƙa roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe da'iman abadan, har abada, kar ka daina har mutuwarka. Kullum ka riƙa roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe har ka rabu da duniya. Kar ka riƙa jin ka wancan kai a yanzu imani na ya ƙarfin da ba na jin wani abu ya zo ya min girgiza bi imani. Kada da wani. Eh, fitina za ta iya zuwa ta jaraba ta zuwa ta fitine ka. An gane ko? Yace dole ne mutum ya riƙa tsoron ƙarshen, mummunan ƙarshe, kuma ya riƙa tsoron fitina. Wa ya khafu min az-zayg wa dalal, ya riƙa tsoron karkata da bata, wa min du'ati su, da kuma masu kira, masu da'awa na mai na bata. Don saboda akwai masu da'awa na bata, wani zai zo, musamman shaidan, shi yana zuwa ne ta hanyar da kake kai. Sai ya kai malami ne, ta hanyar na Eh? Ai mun faɗa ba shine su'ul khatima ƙarshen kyakkyawan mummunan ƙarshe ba. Ai mun faɗa muka ce wa yakhafu min su'il khatima, ya ji tsoron kyakkyawan ƙarshe. Ba shi ne muka ce kai zuwa daga har muka ce ga adan ake na alama ni yas'aluka husnul khatima. Su'ul khatima shine ke mummunan ƙarshe. Ji tsoron mummunan ƙarshe. Mummunan ƙarshe ne ka mutu ba imani. Shi ne mummunan ƙarshe. Dan duk mutumin da ya mutu ba imani, wuta zai tafi. Sannan ce qauluhu, wannan shine bayani na ƙarshe, wal hifza mimma yakrahu wa yashat, shine fa yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda min al a'mal. Allah ya mana muwafaqa. Roƙon da zaka yi da Allah yake so ne. Duk magana da za mu faɗa ta zama irin maganar da Allah yake so a faɗa ne. Wa itiqadat, duk wata aqida da za mu kudurta zukatanmu su zama to irin aqida da Allah yake so ne. An gane ko? Wa yujannibana, kuma Allah ya nisantar da mu shiryarwa ta me? Ta muwafaka, ba shiryarwa ta me? Ta bayani ba. An gane ko? Akwai irshad na hidaya, kuma irshad na muwafaka. Irshad na hidaya shine waɗanda mutane ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan ce maka abin da in kai za ka yi kaza. Amma duk da'awa da mutum zai maka, in dai Allah bai maka muwafaka ya shiryar da kai ba, to ba ka ji ba. Don ka manzo Allah ma yayi da mutane har ya mutu ba su yi imani da shi ba. Saboda me? Allah bai musu muwafaka ba. Ai wasu ma yan uwansa ne ma jini, wasu ma bafaninsa ne, wani kada bai musu muwafaka ba. Saboda haka in ka samu muwafaka, goda na kullum ka riƙa roƙon Allah ya riƙa baka muwafaka na fahimtar addini da yin sa yadda. Insha Allah wannan shine ƙarshe. Ina ganin lokacin wa yayi, sai mun zo na gaba karatu za mu shiga ainihin inda malami wannan fa mukaddima ce kawai muka yi. Gane ko? Za mu shiga ainihin matanin sunna, sharh sunna da insha Allah. Allah ya kai mu, amin amin. Alhamdulillah. Ina jin ba mai tambaya sai mu dakata a nan. Kuma fahimta tambaya na ji an fahimci komai kenan ko? Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.